الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 24 ga watan Rabi'in al-Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 10 ga watan Januwari shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 275 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Ahmad Mustapha Faisal. Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin tarihin Ja'afar buna Abi Talib, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mashi yarda. A inda a karatunmu da ya gabata Malam ya fara bayyana mana islamuhu wa shaja'atuhu ila wa hijratuhu ila al-Habasha wa liqa'in Najashi. A wannan gaba Malam zai bayyana mana musuluntan Ja'afar da kuma hijiran da ya yi zuwa ƙasan Habasha da kuma haɗuwansu da Sarki Najashi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masu yarda. Mala ya ce wa hamala nasibahuma min al'aza wa min al-ittilat wa min al-ittihad fi shaja'atihi. Shi Jafar, kamar yadda muka ji, ya musulunta tun kafin Annabi ya shiga Darul Arqam. To kuma duk wanda ya san tarihin musulmin farko a wancan lokaci, to duk wanda ya musulunta a Makka, musamman irin wannan lokaci, yana fuskantar matsatsi da walhalu da bala'o'i iri-iri, sai fa wanda ya daure ya cije ya mai da komi ba komi ba. Amma hakikanin gaskiya sun sha bakar wahala, wahala ba na wasa ba. Shine Mala ya ce wa hamala, sun ɗauki shi da matan shi Asma'u, nasibahuma, nasu kasan, min al'adha, na irin cutarwa da Ƙuraishawa suka yi masu da irin matsatsi da aka matse su a ƙarƙashin shi, cikin jaruntansu wajen gudanar da addini babu shayi. Akwai wanda daga cikinsu suna al'amarin da tsoro da shakka, amma su Allah Maɗaukakin Sarki ya hana masu wannan tsoro da shakka. Me yasa na kira abin tsoro da shakka? Shine abin da Annabi yake ganowa daga wasu. Idan suka zo suka musulunta, sai Annabi ya ce ku koma garinku, idan labari ya kai maku cewa na bayyana, al'amarin da'awa ta karɓi ta yi ƙarfi, to sai ku dawo. An gano wannan? Domin Annabi ya san ba za su iya ba a wannan lokacin. Yana duba yanayin zaman gari inda suka fito da kuma inda ake a yanzu, yana duba tattalinsu da kuma samunsu. Domin akwai mutumin da yake da arziki ba zai iya haƙuri da halin da su Abubakar suka iya haƙuri ma ba, ba zai iya yin haƙuri da irin halin da Abdulrahman ɗan Auf ko Sayyidina Uthman suka iya haƙurce ma ba. Yana ganin shi babban mutum ne, Shi mai arziki ne, kuma akwai barazanan karya tattalin arzikin shi in ya tsaya a wannan lokaci ana gwagwarmaya da shi. To sai Annabi da ya ga ya bar shi ya shiga cikin matsala, imanin shi ya samu tasgaro, sai Annabi ya ce je ka, idan ka ji mun yi ƙarfi sai ka dawo, amma musuluncin ka na nan. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? To shine sai Mala ya ce walaki ya Ja'farun radiyallahu anhu min al'aza. Ja'far, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, haƙiƙa ya fuskanci cutarwa min aza Quraish, irin cutarwan da Qurayshawa suka yi mai, malakiyahul muslimun al-awwalun, irin yanda musulmin farko suka haɗu da irin wannan cutarwan. Fasabara alal adha, duk da haka Jafar yi haƙuri akan wannan cutarwa, li'annahu ya'lamu anna tariqal janna, sau da ya san cewa ita hanyar aljanna mafrushun bil ashwaki, cike take da ƙayoyi, muhatun bil masa'ibi, sannan an kewaye ta da musibobi, wal alam, da jan raɗaɗi na jiki da kuma na zuciya da na ruhi a tare. Ita hanyar aljanna haka take. Sai ka ji yadda ka san ana yagan jikinka, sai ka ga wanda bai isa ba, ba kowa ba ne ya iya buɗe baki ya zage ka, ya wulaƙanta ka, ya tozarta ka. Ita haka hanyar take. An fahimta? Ka fi kowa gaskiya, amma a yi maka awo da awon maƙaryata, macuta, maha'inta, waɗanda ba su da alƙawari. Wannan awon duk da mutanen Makka suke kiran Annabi da Al'amin, to da wannan ma'aunin bayan da ya fara da'awa a ba hanyar aljanna da shi suka auna mashi. To duk wanda ya ce zai bi wannan tafarki, to lallai sai ya yi matuƙan haƙuri da wannan halin. An gane? Kuma gwargwadon imaninka, gwargwadon irin matsalan da za ka shiga da jama'a. Kuma ina gaya muku, duk abin da za ka yi musu, Allah ba ka yi gamsar da su ba. Shi yasa suke cewa irda'un nas ghayatun la tudrak. Yardar da mutane da gamsar da su wani aiki ne da ba za ka iya kai ƙarshen shi ba. Allah ba za ka iya ba, sam ba za ka iya ba. Yi a iyakan abin da za ka yi ka bar sauran. Amma yardar da mutane ba aikinka ba ne, aikin Allah ne. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Idan mulki kake da shi, ka ce kowa za ka ɗan gutsara mai ka san mashi, wani in ka baya sai ce ka ga yadda ya ba wa ne, ni saboda yana ƙina kaga ɗan wanda ya miƙa min. Idan kuɗi kake kyautarwa, in ka ɗiba ka ba wa ne, wani sai ya ce saboda shi baka ƙaunan shi, kaga tsofaffi ka ba shi, amma kaga wani ka sirka mai da sababbi. Kun gane? Har a kai matsayin ma a shallake ka, ƙila ba mamaki za ka iya kyautan 1,000 ne, su koma suna maka tunanin miliyan miliyan ya kamata ka riƙa bayarwa. Kai ko miliyan ɗin nan ƙila ma baka san garinta ba. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Shi yasa hanyar cike take da matsaloli. Sabai sun ci bugu, sun ci zagi, sun haɗu da kowane irin kunci da ya zo cikin zuciyanka. In dai sunan wannan abun kunci a rayuwa ko, to ka ninninka shi a kansu. Amma ana tafiya ne, imani na sallacewa, ana sirka shi, yana rage quality. To gwargwadon nagartan imaninka cikin mutanenka, to gwargwadon irin matsalan da za ka fuskanta kai kuma gwargwadon shi. Don mutanen sun canza al'amarin, kafircin ma yana sallacewa. An gane? Yanzu fa a duniya ba tsantsan kafirci irin kafircin mutanen Makka ake yi ba. Wannan kafircin da ake a yau kafirci stroke iskanci ne ba. Kun gano wannan da kyau ku? Su can yanda Annabi yake musulunci da gaske, wallahi haka suke kafirci da gaske.
Ya kamata ku san wannan. Wallahi yanda annabi yake musulunci da gaske, haka suke kafirci da gaske. Amma yanzu kafiran yau, Allah, ba da gaske suke yi ba. Wani samun abun duniya ke sa shi kafirci, da zai talauce ba zai yi ba. Wani talauci ke sa shi kafirci, da zai yi arziki ba zai yi ba. So kuma waɗancan kuɗinsu ma suke kashe makafircin. Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. An fahimta? Su kuma mumine a zamanin da waɗancan suke wannan, dukiyansu da rayukan suka ba Allah. Allah ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. A sanda na yau sun sallace daga aikin waɗancan masu imanin, haka kafiran wannan zamanin su ma sun sallace. Don arnan yau yadda suke da kuɗi da mulki da makamai da sojoji, da za su ɗauki 1% na kafircin mutanen Makka kaɗai, ba musulmin da zai ji daɗi a duniyan nan. Na gaya muku. Isa yadda kuma a musuluncin dai ana yin shi ne gashi nan sama-sama, alaƙa kafircin arna ne irin waɗancan ba bambanci. To amma na gaya muku matsalan an sarka shi. Yanzu ba ka iya haƙuri da zafin gari wajen karatun Alkur'ani da jin wa'azi. Su waɗancan sahabbai gasa su ma ake a wutan, gashi ake masa, amma sun tsaya ma addinin ba gudu ba ja da baya. Za a kama su a daddatsa su a kashe wasu. Wani kawai bakan magana za a yi mashi ya ja baya bar addinin. An gano nan da ke ku? To ya kawo daga gane mutanenmu da matsala. Mu namu na yau dukiyan addini suke dannewa su mai da ita tasu, su kuma a can na suke ɗaukowa suke kawo ma addinin. Ina son ku gane akwai bambanci mai yawan gaske a tsakaninsu. Mu a yau mutanenmu ne suke zama dandali suna gulma da hira da cin mutuncin jagororinsu na addini, malamansu da kuma limamansu. Su ko a wancan lokaci idan ma aka ji kana sukan jagoran addini, za ka ji suna cewa da'ani adruba unuqahu. Kuna gane bambancin imanin? Buhu ne aka aje, annabi ya ce a kawo gudunmawa. Sanda wasu mutane suka zo da rigunan fata, kana ganin su kaga alaman kunci da talaucin rayuwa. Sahabbai suka ba da sadaka kaɗan, nan da nan annabarin shi ya ɓaci, yi wa'azi mai zafi. Kan kai haka buhuna sun cika da kaya. Yau a yanzu kana tsammana ko wanda zai wannan? Daga ran da ma ka nuna ranka ya ɓaci, ka shiga damuwa, a taimaka a tallafa ma addini ko wani, daga lokacin ne za ka shiga abin zargi cewa mai yawa ana ma tara kuɗin shi zai cinye, shi zai handame. Kun gano wannan? Kuna gane imanin na da da na yanzu ba iri ɗaya ba ne a komi, a komi. To shi yasa kafiran ma da ke adawa da mu daban-daban ne. Duk garin da ya zama akwai kishin musulunci sosai ko za ga kafiran wurin ma suna kishin kafirci sosai. Yanzu ka je yammacin Najeriya ko kudanci, ka je ga yadda kafiran wurin suke, suna da sassauci akan kafiran arewa. Me yasa? Saboda suna da abokan kishi da suke da su ne musulmi. Iza jama'a, in za mu miƙe mu yi addini da gaske, wallahi mu miƙe mu yi addini da gaske. Ita aljannan da waɗancan suka nema da wancan himma da ƙoƙarin, ita ce fa muke son za mu nema da irin wannan sakaci da son jikin namu. Ita ce fa, ba fa wata bace, kuma ita bata sallace ba, kuma hanyar neman ta iri ɗaya ne. Ta kalli yadda mutanen muke sakaci. Duk abin da muke ƙin yi ma addini fasar rai ne, kuma sunan wannan abin abun duniya. Lafiyanka, ita kanta rayuwan, dama, lokaci, dukiyanka, duk waɗannan kayan duniya ne. A nan duniya ka same su, kuma a nan za ka bar su.
Kuma ka je lahira, ba wanda a can ɗin ba za ka yi nadaman samun shi da siɓicewa da sakacin da ke wajen cin moriyan shi ba. Gaskiya al'amari jama'a, mu miƙe miya abu da gaske. Waɗannan bayan Allah sun ɗanɗana kuɗa daidai da su. Walakin alladhi kana yaqduruhu wa ya'kiru safuhu huwa ikhwanihi fillah. Yace babu waɗanda suke ƙoƙarin cire mai kunci da damuwa sai waɗanda suke ‘yan uwan shi na addini. Ma'ana, sanda ya haɗu da matsala, in ya haɗu da wani ɗan uwa, in yi mai jawabi sai ji ya natsu. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ji ya gamsu. Amma yanzu ɗan uwanka ne fa addini, kuna haɗuwa shi zai fara sa maka shakka akan addinin kuma. Anna quraishan kanat tahulu dunahum wa duna ada'i sha'air islam. A wancan lokaci Qurayshawa sun shiga tsakaninsu 100% game da kowace irin damar da za su iya samu wajen gudanar da addininsu na musulunci. Wa tahrimuhum min an tadhuqu ladhatal ibada, an yatadhuqu ladhatal ibada, kuma sun haramta masa samun gardi da daɗin ibada. Mun gano wannan? A hanya suke tsarewa, in sun ganka su jibge ka, su naƙasa ka. Kana son ka je ka ji katun Ƙur'ani, ka ji hadisi, ka ji tunasarwa da wa'azi a wurin Annabi, wallahi ba zai yi ba sai da satan jiki. Kuma in ka je, abin da zai biyo maka da baya, wannan kai ka jawo. Amma a yau akwai wanda za ka zo masallaci sallah ne da ke ka? Akwai wanda za ka zo jin wa'azi ma wani abu ne? Babu. Kai kai ne shedanin kanka. Bai shedanin su ba tare ka suke ba. Yau da za ka zo ka zauna a wa'azi da kai a tashi, wanda bai son wa'azin ƙurewa ya ce kai ma maganan baki ne zai gaya ma, kai ma sai in ka ga dama ka bai shi za ka iya gaya mashi, amma still kai ba za ka yi ba. An gane? Kuma kafiri a yammaci ko a nan arewaci ba zai taba ganin za ka yi addinin ka ya ce ma kar ka yi ba, ko ya gaya ma maganan banza, ko ya ma wani soki burutsu. Musulmin ne mu imu, saboda sallacewan imani da rashin ganin kima da darajar addinin, mu ne muke ma addinin zagon ƙasa da kanmu. Mu da kanmu ne. Shi za na gaya muku yanayin wancan lokacin ba fa shi ne yanzu ba, ba shi ba ne. Allah ya kiyaye. Bala ya ce faƙada kana taqifu lahum fi kulli jihatin. Su waɗannan kafirai, ta duk inda za ka ɓullo sun sanya road block, za su cafke ka. Wata husi alaihimul amfas, suna ƙirga numfashin kowa. Ma'ana, duk inda ka daga kafa suna kallon inda za ka aje ta. Duk yanayinka suna nan suna bibiyanka. Kana yin ba daidai ba, jiki magayi. Tsakanin da Allah, akwai wanda dan za ka zo sallan magariba nan zai tare kai da ke ka? Amma me yasa kake makara baka samun cikakkun rako'i? Tsakaninka da Allah, tun daga sallan asbahinka zuwa sallan magariban nan da muka yi yanzu, tsakaninka da Allah duk sallolin ka same su a jam'i? Tsakaninka da Allah, me ya hana ka samu? Idan ka same su a jam'i, na filfilin da ake kafin da bayan salloli ka yi? Da wuri ka taso ka zo masallaci, ko kuna rige-rige da liman ne, ko kuna rige-rige da ladan? Jama'a, mutuwa za mu yi, wallahi mu bar aikin ganganci. Allah, za mu mutu. Yanzu duk wani yanayi na kunci na wahala da waɗancan suka tsinci kansu a ciki, mu ba ma ciki, ba ma ciki sam. Amma me ya dame mu? Wallahi munafinci ne jama'a, ya narke yana so a cikinmu. Addinin sai ya zama bai da kima. Me ya sababar da addinin ya zama bai da kima? Rijaluddini ne a idanmu ba su da kima, sai addinin ya zama bai da kima.
Yadda muke kallon limamanmu da malamanmu da masu wa'azinmu da kallon uku ahu, ba masu kallon daraja, wannan abin ne ya kai ga Alkur'ani da sunna. Domin Kur'ani da sunna ba za su yi magana ba, malaman ne suke yi a madadinsu. To ba ka ganin su da kima. Wannan ne ya kai ya shafi hatta ita kanta ibada ta sallar da duk wani abin da za ka yi na addini. Saboda su ba su da kima idanka, to addini ma haka zai zama bai da kima. An gano wannan? Kuma ina gaya muku ko ba kowa ne suke cikin wannan matsalan ba illa Ahlus sunna ba. Wallahi su ne. Kuma me ya sabbaba masa shiga cikin wannan matsalar? Saboda su ne suke kan siratal mustaqim. Shedan ya kafa road block bayan wani bayan wani don ya tabbatar da ba su nasara a rayuwa ba. Dama haka alkawarin da yake nan, wala tajidu aktharahum shakirin. In Allah ya baka ni'imar lafiya, ya hana ka gode ma Allah ta yadda za ka nuna ibadanka ga Allah, ka ci moriyan wannan lafiyar. In ya baka ni'ima na dama, na lokaci, na dukiya, na mulki, na kowane irin abu, Allah sai shaɗan ya hana ka cin moriyan wannan damar. Yana nan yana gaya maka maganganu iri-iri, yana baka shawarwari iri-iri, har sai ya rikidar da zuciyanka, ya sanya maka magana ɗisu wanda yana daga inda yake shi ke controlling zuciyarka. Shi dai bukatan shi ne kar kai nasara a rayuwa gaba ɗaya. Za jama'a mu ji tsoron Allah kan abin da muke yi. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Inda zalika ista'adhana Ja'far ibn Abi Talib Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga nan ne Ja'far ya nemi izinin Annabi bi an yuhajira ma'a zawjihi wa nafarin ma'asa wa nafarin min as-sahaba, akan yi tafiyan hijira tare da matan shi da kuma wasu tawaga daga cikin sahabbai ila ardil, har kashe wannan wayan, ila ardil Habasha, zuwa ƙasan Habasha. Fa'adhina lahum, sai Annabi ya ba su izini. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wamada rakabul muhajirin al-awwalina ila ardil Habasha. Haka wannan ayari na masu hijira suka tinkari ƙasan Habasha. Wa ala ra'asihim, jagoran tafiyan shine Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu, shine Ja'far. Wastaqarru fi himayatihi, fi himayatin wa ri'ayatin Najashi, sukan zauna a wannan kulawa da tsaro na sarki Najashi. Mun gano wannan da kyau ko? Wanda mulkin shi mulki ne na adalci. Mun gano wannan da kyau ko? Shi sarki Najashi ya zama malikun adilin salihun, adali ne, mutumin kirki wanda ya mulkin adalci. Fatadhuqul awwalal marra mundu aslimu ta'amal amni. A lokacin ne suka ɗanɗani li'awwali marra, a farkon lokaci, ta'amul iman, garɗin imani. Amma a Maka ba san mai daɗin imani ba. Allah ba san shi ba. Sai da suka tabi na, sai da suka je Habasha. Allah ba san shi ba. Na? Eh, a ta'amul amni, sorry, ɗanɗanon zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kullum hankalinsu tashe ki. Wastamta'u bi halawatul ibada, haka suka ji ɗanɗano na lagwadon ibada, duna an yi akira muta'atu ibadatihim, ba wanda ya iya tare su daga jin daɗin ibada, mu'akkarin aw yakduru safu sa'adatihim mukaddar, ba wani wanda ya isa ya sanya musu talalabuwa a hanyar da za su iya bi wajen kowace irin ibada da nuna ukhuwa da sakewa da walwala a duk abin da suke yi. Babu.
Sai da suka je wani waje fa. Amma nasu waɗanda suke tare da su, su suka sa cikin matsala. Yanzu ga wanda ya fi kowa kusa da kai, shi yake Allah Allah ya cutar da kai. Allah shi yake Allah Allah. Ta ƙulu Ummu Salama radiyallahu anha, Ummu Salama tana cewa lamma dhaqat alaina Makka, yayin da garin Makka te mana kunci, wa udu ashaba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa futinu, aka cutar da sahaban Annabi, aka fitine su. Wara au ma yusibuhum min bala, suka ga abubuwan da ke samun su na bala'i. Wa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yastati'u daf'a dhalika anhum, Annabi da kanshi ma bai iya tunkuɗe masu wannan matsala ɗin. Wa kana huwa fi man'atin min qaumihi wa ammihi, duk da irin yanda yake da kariya da gata na dangin shi da kuma baffan shi, la yasulu ilaihi shay'un, irin cutar wanda ake masu ba iya ma Annabi, mimma yakrahu, ba iya mai abin da baya so, mimma yanalu ashabahu, na irin abin da yake samun sahabbai. Shi Annabi a wancan lokacin sai dai fa a zage shi kawai, amma irin abin da ake masu ba iya mashi. Wani zagin ma da cin zarafin in wani yayi zai ci bugu wajen yan uwan Annabi. An gano wannan da kyau ko? Ba su bari ba. Amma a yanzu fa ka je ka ba irin ƙarerayi da ɓatanci da cin mutuncin da ake malamai, kaga jahili futuk zai miƙe zai zage wanda yake mutumin kirki ne, al'umma ta yarda da shi, aikin Allah yake lela nahar, shi kuma wannan ne bai mashi ba. Kullum idan tattauna ya haɗa mu da malamai, na gangaya musu cewa Ƙur'ani ne fa ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan minal mujrimin. Kowane annabi sai da Allah ya sanya mashi maƙiya magabta daga cikin mutanen banzan inda yake. Kai yanzu ka kai darajar annabi, ya ce a nace sai Allah ya jarabce ka da waɗannan. Da ga wannan aikin da kake na annaba da gaske kake yin shi ko wasanni kake yi. Isa jama'a mu shiga tetayen mu. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. To sai Mala ya ce faƙala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, rannan sai Annabi ya ce masu inna bi ardil Habasha malikan, ya ce lalle a ƙasan Habasha akwai wani sarki, la yuzlamu indahu ahadun, ba wanda ya isa ya cuci wani a wurin shi. Falhaqu bi baladihi, ku tafi bi biladihi, wannan garuruwa nashi, hatta yaj'ala Allahu lakum farajan wa makhrajan, har zuwa sanda Allah zai yaye muku wannan yanayi kuma ya samu muku mafita. Jama'a, duk sanda ka bar wani abu saboda Allah ko Allah, sai Allah ya samu maka mafita. Allah in ka ga mafita bai samu ba ko ba don Allah ka bari ba, akwai wani abu. Duk abin da ka bar shi lillah, Allah ba zai tozarta ka ba. In ga tozarci ko Allah kayi ne da wata manufa ba ta Allah ba ce. Shi Allah yana kishin aikin da yake nashi ne. Allah baya kishin aikin da ba nashi ba. Ya garu kusan wannan aikin da yake nashi, wannan kaɗai Allah yake kishi. Shi yasa Annabi ya ce ku je har Allah ya samu muku mafita. Fa kharajna ilaihi arsalan hatta ijtama'ana fa nazalna bi khairi darin. Haka muka fita muka tinkare Habashi wajen sarki Najashi a matsayin annabi ya aiko mu, har muka haɗu muka zauna cikin alkhairi, ila khairi jarin, zuwa ga maƙoci mafi alkhairi, ammana ala dinina, wanda ya amintar da mu akan addininmu. Walakin Quraishan ma kadat ta'lamu bi rahil hadha an-nafar min al-muslimin. Waɗannan Quraisha ba san da tafiyan waɗannan tawaga na musulmi ba, ila ardil Habasha, zuwa wannan gari na Habasha, hatta habbat ta'ammura bihim litaqtulahum, har lokacin da kun san da suka tashi fita, hikima suke wajen fitar, sai da suka baggari suka yi nisa sannan suka ji labarin fitansu. To a lokacin ne sai kafiran ta'ammaru bihim suka shirya musu a bi su. Me za a yi musu? A kama su a karkashe su. Irin yadda Annabi Musa suka fita lokacin mutanen Fir'auna ba sani ba, har sai da suka yi nisa inda ba za a iya cin masa kai tsaye ba, sannan waɗancan su gane. Shi na ka ce a je a dawo da su. Su waɗannan da an same su cewa aka yi a kashe su kawai, shine mitin ɗin da aka yi. Mun gane? Yanzu kai wa ya taɓa cewa don kana addini kawai a je a kashe ka? Kai kimanka ya kai ne ma? Ayan kana addini a kashe ka, ai sai su Malam Albani wannan, sai su Malam Jafar wannan, sai su Malam ɗan Meshiya wannan. Kai ne kai waye to? Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Wannan darajar nasu ita muke neman waye. An gano wannan da kyau ko? A ce da addini kake, wani ya ji addinin ya gagare shi, ya rasa yadda zai ce shi ba zai iya nashi ba sai ka tsaye da naka. Kaga taɓewa ta kai ƙarshe. Wata ƙolo Ummu Salama, Ummu Salama tana cewa, walamma nazalna ardal Habasha, yayin da muka sauka garin Habasha, jawar na biha khairu jarin, haka muka zauna muka yi makotaka da mafi alkhairin makoci, Annajashi. Mun gano wannan koko? Ya amintar da mu ala dinina wa abadna Allah la nu'udha la nu'udhi, haka muka bauta ma Allah ba mai cutar da mu. Falamma balaga zalika Quraishan i'tamarru an yab'athu ila Najashi. Yayin da mutanen Makka suka ji wannan labari, sai suka kira mitin. Nan da na aka aika mana Najashi fi na rajulaini, aka aika wasu mutane guda biyu masu ƙarfi, ƙarfin jiki, ƙarfin dukiya, ƙarfin faɗa a ci. An yahadu ilan Najashi hadaya, suka ɗibi kyauta aka kai ma Najashi, mimma yastaɗrifa min mata'i Makka, cikin abubuwan da suke ganin abu ne na daraja mai kyau daga cikin kayayyakin more rayuwa na mutanen Makka. Fajama'u lahu adaman kathira, haka suka tattala mashi fatu masu yawan gaske. Walam yatruku min bitaraqatihi, ba a bar wani daga cikin manyan hakiman shi ba, illa uhudu lahu hadiya, face sai da kai mashi kyautan shi. Shi ma an je zaman majalisa ya ce ai yaran ba su da kunya, muna goyon bayan ku labai. Summa ba'athu bi dhalika Abdullahi ibn Abi Rabi'a al-Makhzumi wa Amr ibn al-As. Waɗannan su ne manya-manyan wakilansu, Abdullahi ɗan Abi Rabi'a da kuma Amr ɗan As. Wa qalu lahuma, suka ce idfa'a ila kulli batrik hadiyatahu, duk wani hakimi a kai mai nashi kyautan, qabla an takallama Najashi fihim, kafin ku ce mana Najashi komi. Duk yan majalisar sarki kowa aka ja aka yi mashi, a tattaushe bakinsu yadda in kun zo kun faɗa abin da kuke so na makirci, Duk su haɗu ce eh eh eh, haka ne, shine kowa ɗan lasa ai. Kun gano wannan? Wai irin wannan ne ake son za a ma da'awar mu, ba za a yi nasara ba. Ai an taɓa yin irin wancan ta sallace, wata sabuwan za ku yi, amma ba wannan ba. Ba za a yi nasara ba Allah. Mun gano wannan? Ita wannan, kun ga wannan da'awar ko jirgin ruwa annabi Nuhu ne, tajri bi a'yunina. Allah ne ke gudanar da ita. Wallahi malam, ba ni ke gudanar da ita. Ko ni da nake karantar da ku na bari ko wallahi za ta ci gaba, ko na mutu wallahi za ta ci gaba. Ba abin da ya sai tsaye da ta. Ita da wanta Allah ce. Allah ka sa muna yi dan kai. Summa qaddima ila Najashi hadayahu. Sannan Najashi shi ma kai mai nashi kyautan. Summa sa'alahu an yaslimahum ilaykuma qabla an yukallimahum. In kun yi wannan sai ku ta roƙe shi kawai a kamo su a ba ku su, kar ma a yi magana da su kawai. Ka ji hukunci irin na mutanen banza, wai kar a yi magana da kai. Jama'a, kun sa abin da yasa suke jin tsoron kar a yi magana da su? Saboda sun san sun tattali ƙarya da yaudara da cin amana da cin haƙƙi da rashin mutunci. Saboda in kun magana, ita gaskiya ko ba yawan wanda suka rakota ne take nasara ba, ba ƙaranci da ƙasƙancin waɗanda suka rakota ne take faɗuwa ba. Ita ƙarya in duk garin nan sun haɗu mata, Allah gaskiya in ta yin ƙurwa Allah ta kwantar da su. Mun gano wannan kyau ko? Yasa ce wa qul ja al haqqu wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Ina ƙarya take za ta zo fu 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 fu, ganta kaman goguwan dufana, kaman iskan tsunami. Allah duk ta gama barazanan, gaskiya kofi ɗaya sai da kwantar da ita ƙasa ga was. Qur'an ne ya faɗi. Duk yana kai ƙoƙarin shirya ka sha dare, kowa ya kawo maganganu a haɗa. Allah ana zuwa kalma ɗaya, biyu, uku, huɗu za su murƙushe wannan ƙaryan gaba ɗayan da ba a ƙara jin motsin guguwanta ba. An gane? An taro kuɗi, an harhaɗa, an sai kayan tsaraba iri-iri, an shirya za a je a faɗa da gaskiya. An gano wannan da kyau ko? Shi ne aka kama tinkis tinkis aka tafi wajen sarki Najashi. Kuma kafin a je, duk wani wanda zai iya ba da gudunmawa, mun gane, da an ji an same su ba da gudunmawa, kowa a yi ƙoƙarin gama ɗeji da haɗe-haɗe kyan da ita gaskiyan nan ba za ta kai labari ba. An gane? Kun san Allah, idan mutum ɗaya yake kan addini, yake kan da'awa na gaskiya, Allah ba zai taɓa sallama shi akan da'awan maƙaryata ba. Mutum ɗaya gyal. Na son kusan wannan. Duk yadda aka yi sai Allah ya goyi bayan shi. Ai da yana wani harka ce tashi ku, Allah za ka yi shi ƙasa da wuri. Amma harkan da yake tawaye ta Allah ce. Wallahi cin da ta Allah ce ku, wallahi ba a iyawa, wallahi ba za a iya ba. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Fa kharaja fa qadima ala Najashi fa dafa'a ila kulli batariq hadiyatahu. Haka suka nufi ƙasan Najashi, duk wani ɗan majalisar sarki da hakimai da dagatai duk aka ba su kyaututtukansu. Waƙala suka ce innahu qad saba ila baladikum minna gilmanun sufaha. Sai wasu ne suka canza addininmu, addinin iyaye da kakanni, kuma sun shigo garinku ba su shiga addininku ba. Wasu yara ne wawaye. Fara ƙudi na ƙaumahum. Kaga ni ne su gaya ma kasance a yara ne wawaye, to me ya ku damu? Allah ya taimake ku sun bar garinku ku kun huta. Amma me naku na cewa sai sun dawo cikinku? Ko dai ba yara ba ne? In ko yaran ne to hakika ba wawaye ba ne. An gane wannan akwai wani abu. Me yasa Kuke son su dawo muku? Me yasa? Sai ku faɗa. Gano wannan da kyau ko? Ka yadda abu ka ce ba ka so, kuma yanzu ka bi shi kana nema. Akwai magana kenan. An gano wannan da kyau ko? Me so ya tsinta? Sai ka je kai ta wahala. Allah shi kiyaye. To shine sai ya ce faraqu dina qaumahum, sun bar addinin mutanensu, walam yadkhulu fi dinikum, kuma ba shiga addinin ku ba. Kaji za a haɗa su rigima. Waja'u bi dinin mubtadi'in, suka zo da addini sabo ƙirƙirarre. Wa qad ba'athana ila al-malik fihim ashrafa qaumihim liyarudduhum ilaihim. Manyan garinmu ne suka aiko mu zuwa wajen sarkinku don ya ba mu su mu mai da su gida. Fa'iza kallamnal malik, in muka yi magana da yallaɓai fihim dangane da su, fa ashiru alal malik bi an yusallimuhum ilaina, da Allah ku ba yallaɓai shawara ya ba mu su, wala yukallimuhum, ko ma magana da su da neman shawarar su kawai a ce eh to shi tashi tashi. Mun gano wannan da kyau, tunda da ake irin wannan. Fa inna qaumahum a'la bihim aynan, mutanen sun bi su girman daraja. Fa qalu na'am, suka ce ba matsala, za a haka. Sun maƙarrabu hadayahum ila najashi, aka ɗibi kyautan sarki a kai mashi. Faƙa bilaha minhum, ya ansa. Sun makallamahu, ya magana da su. Faƙala lahu, suka ce ayyuhal malik, innahu qad saba ila baladikum minna gilmanun sufaha, wasu wawayen yara ne suka dima addinin su tawaye. Fara dina qaumahum, sun bar addinin mutanensu, walam yadkhulu fi dinikum, kuma da suka zo garin ku yalla bai kaga ba shiga addinin ka ba saboda sun rena ka. Mun gane. Wa ja'u bi dinin mubtadi'in, kullum maganin su iri ɗaya ne. Suka zo da wani ƙirƙirarren addini, la na'rifuhu nahnu wala anta, yalla bai ba mu san shi ba, kama kama baka san shi ba. Wa qad ba'asna ilaihim fihim ashraf qaumihim min aba'ihim, manyan gari ne suka aiko mu wurinka dan ka ba mu su daga cikin iyayensu, wa amamihim da baffannansu, wa asha'irihim da manyan garinsu, danginsu, litarudduhum ilaihim, dan ka ba da su a mai da su gida. Fahum a'ala bihim ainan, sun fi su mutunci da martaba, sun fi su komi, a ba da su kawai a mai da su. Wa a'lamu bima abu alaihim, abin da suka aibata, to su wancan mutanen manyan gari sun fi su sanin shi addinin da suka aibata shi din. Mun gano wannan, sun fi su sani yallaɓai. Faƙalat batariqatihi, sai 'yan majalisar sarki gaba ɗaya sai suka ce sadaku fa aslimhum ilaihima. Ashe ba yau aka saba cin hanci da rashawa ba. Mun gano wannan da kyau, ba aka saba ba. Dai sun ci hanci, EFCC ya da kama kafirai duka sun ci guba. Ina ba ta mun gano wannan da kyau, a miƙa su kawai. Ina ba ta mun fahimci wannan da kyau. Ai kawai a zuwa taru, shi wai taron dangi za a masu Jafar. An gane, kowa ya kawo gudunmuwa da ya faɗa da gaskiya. Wagadiban Najashi, suna faɗa haka sai wannan ya fusata Najashi. Kaga gaskiya ko? Shine Bahaushe yake cewa me in baki ya san abin da zai faɗa, shi bai san san da za a gaya mashi ba. Ku je ku zauna ku yi ta shirya maganganu, kuna son in kun je da wannan maganan kuna sakinta ƙwaya ɗaya, ai kun gama yin nasara, za ku yi kowane irin ta'asa da kowane irin taɓargaza, za ku yi nasara 100%. Kuna yunƙuri kawai sai ku zama ba ku da ƙarfi, ba ku da nauyi. Duk abin da kuka je da shi ya zama na banza, sai kuma ya zamanto mutane sun koma suna zargin kansu akan abin da suke wanda ba daidai ba ne. Kuma wannan zai zama masa har abada, madaddaharu ya ƙura'u, tsawon zamani ana karantawa. Yanzu wannan abin da waɗancan mutanen suka je suka yi, yanzu ba gashi ana karanta shi ba, duk sun gama, sai kuma ya fusata sarkin. An gane? Yanzu wancan maganan fa tsara ta kai, wanda suka fi kowa hankali ne na wancan darin na Makka suka zauna suka tsara magana, kuma suka ɗibi kuɗi mai yawa suka kashe makes ɗin.
Aka ce a ɗauko magana a taho da ita don a je a danna gaskiya. Gani suka taho da ita, suna faɗi, kuma waɗannan manyan gari waɗanda da su ake ƙullawa a kwanci suka ce e, gaskiya ne, waɗannan mutane ai a miƙa su kawai, mu ba ma buƙatansu. Wagadiban Najashi, nan take sai Najashi ya fusata, sun maƙala, sun ne ce la haimullah idan la aslimahum ilaikuma. Ya ce wallahi ina muku rantsuwa da Allah, ba na miƙa su gare ku, wala akadu qauman jawaruni nazalu biladi. Ya ce wallahi ba zai yiwu mutanen da suka yi maƙotace ni, suka sauka a ƙasata, waktaruni alaman siwaya, suka zaɓe ni akan kowa, hatta a da ohun fa aslimahum. Wai haba, ina, ba zan miƙa su ba hatta a da ohum, sai na kira su, fa as'aluhum, na tambaye su, ma za ya ƙula hadhani min amrihim, waɗannan abin da suke faɗi kan al'amarinsu, sai na ji ta bakinsu. Ba kawai daga zuwa da magana zai ce to shi kenan, Allah tsarki, kuna da gaskiya, a taimaka muku ba. Malam, kana da gaskiya ko lahira ka kira ka kaji. Mun gane wannan da kyau ko? Matsalan ko in za a kira ka a baka dama kai magana. An fahimci wannan? A baka dama, wanda ya ƙaran ga ce alƙu ma antum mulqun, duk abin da za ku jefa ku jefa. Mun gano wannan da kyau ko? Inna ma sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahira haisu ata. Fa gulibu hunalika wanqalabu sagirin. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah kenan, Allah mun gode maka. To shine sai yake cewa sai na tambaye su dangane al'amarinsu, fa idza kanu kama yaqulani sallamtuhum ilaihima, in abin da suka faɗi haka ne zan miƙa su. Wa in kanu ala ghairi zalika, in ko abin da aka faɗin ba haka ba ne, mana'atuhum, zan hana su. Wa ahsantu jiwarihim ma jawaruni, ce muddin da suna tare da ni zan kyautata maƙotakansu cin da sun zaɓan. Qala summa arsala ila ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan sai aika masaban annabi, fada'ahum, falamma an ja'uhum rasulahu ijtama'u, yayin da ɗan saƙon Najashi ya je masu Jafar sai suka taru su ma. Sun maƙala ba'aduhum li ba'adin, sai sashi ya ce masashi, ma taquluna lirrajuli idza ji'tumuhu, in kun je wajen yallaɓai in ya tambaye ku me za ku ce? Qalu, suka ce a naqulu wallahi ma alimna, za mu gaya mashi abin da muka sani ne, wa ma amarana bihi nabiyuna sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da iyakan abin da annabinmu ya gaya mana. Ka'inan fi zalika ma huwa ka'in, duk abin da muka sani za mu faɗa, kuma duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma wannan abin da muka sani za mu faɗa. Yasa duk lokacin da ka je ka zauna irin wannan tattauna ya haɗa ka da magabtanka ko, kar ka yi masa ƙarya. Mun gano wannan da kyau ko? Kar ka sake ka yi ƙarya ko ƙwaya ɗaya wajen kana son ka yi nasara. Gaskiyan da ka sani ko ka faɗe ta iyakanta, kai shiru kawai. Ita gaskiya ko Allah maɗaukin sarki ne ke tuƙa ta, ba ta buƙatan tuƙinka. In dai ka san da kawai ka faɗe da koma gefe kawai ka shiru abinka, wallahi sai ka yi nasara. Amma daga lokacin da magabcinka, abokin gabanka, maƙiyinka ya tanaji buhu-buhu na ƙarya ya tafi da su, kai kuma sai ka samu ludayi ɗaya na ƙarya ka tafi da shi, ko wallahi duk faɗi ƙasa za ku yi duka. Amma duk inda ka je kawai kaza ne, ga yanda gaskiyan take kawai. A to yanzu kai ba ka ɗan ƙera wani abu ko ya ke wace, a mu addinin da muke a kai bai karantar da mu wannan ba, ko mu gaskiya muka sani, kuma Allah sai ka yi nasara. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Jama'ar annabi, sakamakon ƙorewar lokaci za mu tsaya a nan. Muke cewa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.